Mutane dai sun gudu gaskiya, sun ɓoye gidaje, sun rufe shaguna lokacin da ƙaran bindiga ya yi yawa a nan anguwa da fadar shugaban ƙasa take. Amma sauran wurare babu tashin hankali.
A nan garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓarin shugaban ƙasar, mutane baƙin ciki suke yi ko kuwa murna suke yi da wannan juyin mulki?
Eh to, nan gaskiya a mutane ba a taru kamar ana jimami ko wani abu ba, mutane dai suna harkokinsu. Ga zahiri babu a gane cewa mutum ba zai gane cewa suna murna ba ne ko kuma suna baƙin ciki bisa ga gaskiya, saboda ba a ruhe shaguguna ba kuma ba a taru ana ihu ko wani abu na nuna murna ba, sai dai mutane suna abubuwan da suka saba.
To jama'a, barka da warhaka. Kai tsaye muna tare da wani ɗan Najeriya da ke a ƙasar Gini Bisau a garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓararren shugaban ƙasar Gini Bisau, Umaru Sissoco Embalo. Barka da warhaka, wani hali ake ciki a yanzu a nan garin Gabu da kuma sassan ƙasar ta Gini Bisau?
Ok, to Gabu dai alhamdulillah babu matsala Gabu. A harkoki suna tahiya daidai, mutane suna abubuwan su na yau da gobe, babu takaita kai da kawo a nan Gabu. Haka ma wasu ɓangarora inda mutanenmu suke kamar ɓangaren Tombali da Bafata duka ba damuwa, amma damuwan cikin Bisau ne inda an riga an hana hada-hada. Kafin a hana ɗin ma mutane dai sun gudu gaskiya, sun ɓoye gidaje, sun rufe shaguna lokacin da ƙaran bindiga ya yi yawa a nan anguwa da fadar shugaban ƙasa take. Amma sauran wurare babu tashin hankali.
A nan garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓarin shugaban ƙasar, kamar wane hali mutane suke nuna bayan faruwar wannan lamari?
Eh to, nan gaskiya a mutane ba a taru kamar ana jimami ko wani abu ba, mutane dai suna harkokinsu na yau da gobe, amma dai labarin ya zo musu nan. Da ɓangaren gidan shi da shi kamar abin nan family house ɗinsu kenan, da kuma shaguna da masana'antu da suke wurin, kowa yana harkokin shi, ba a cikin wani abu na jimami ko kuma an hana abu. Amma dai ana ta dako na jin sakamakon zaɓe, wasu suna bi ta waya dama tun jiya har zuwa yau ɗin ma kafin labarin ya zo ya bayyana. Kamar yadda kila kasancewa an yi zaɓe ranar Lahadi da ta gabata.
Za mu zo kan zaɓen, amma kafin nan, a nan a inda kake zaune, kamar mutane baƙin ciki suke yi ko kuwa murna suke yi da wannan juyin mulki?
Ok, to ga alama dai abin da zai bayyana ga zahiri babu a gane cewa mutum ba zai gane cewa suna murna ba ne ko kuma suna baƙin ciki bisa ga gaskiya, saboda ba a ruhe shaguguna ba kuma ba a taru ana ihu ko wani abu na nuna murna ba, sai dai mutane suna abubuwan da suka saba. Kasuwa tana buɗe, sannan kan titi ma a masallaci an yi sallah kan titi da shaguna kuma ana abubuwan da aka saba dai.
To kafin wannan juyin mulki da aka yi a ɗazu-ɗazun nan, a ranar Lahadi ne aka gudanar da zaɓen ƙasar. Kamar wani ƙorafi ne mutane suka yi game da wannan zaɓe?
Jin takamaiman ƙorafi na ɓangarora ban ji ba kai tsaye a ce ga abin da aka gani na cewa ƙorafi ya bayyana saboda yin kaza, saboda yin kaza. Amma dai cikin nan a Gabu a ranar zaɓe ɗin, abin da na gani shine zaɓen yana cikin ya je ya gudana gaskiya cikin kwanciyar hankali sosai. Babu rigima, ba tsanaki, babu tashin hankali, ba hayaniya. Za a zo a yi zaɓe a sa wannan a wuce, sannan mutane ba su tattaru ba. Haka ma lokacin da za a ƙirga ɗin, bayan na gama dubawa da rana na dawo lokacin ƙirga kuma babu matsala. Mutane sun tsaya cikin ƙa'ida masu su kalla. Jami'an tsaro suna aikin su, jami'an zaɓe suna aikin su na ƙirga a wuce. So ban ji kaman ƙorafi da ya bayyana ko an saci akwati ko an hana ma wani zaɓe ko an ƙirga wani abun takarda a ce wannan invalid ko abin da ya kama da haka. Wannan duka bai faru ba a abin da na gani. Sannan kuma ƙorafin ma akwai shi, yiwuwa an faɗa cikin labaran su na rediyo ko kuma TV wasu wurare da suke da ƙorafi, amma dai ban ji ba.
To a matsayinka na ɗan Najeriya da ke zaune a Gini Bisau da aka yi juyin mulki, me kake tunanin zai iya faruwa a yanzu a ƙasar?
To gaskiya ina ganin ba abin da zai faru, saboda tun dama muna da labarin halin da ƙasar take ciki na rashin tabbas a siyasance, tunda kasan a tarihi an yi samu yawan ku, sannan kuma da muka zo daga cikin abubuwa na da za ka bi na kaman safety, kaman ba sai zan ce da Hausa ba, safety na kaman tsaro da kiyaye wannan, ka san yaya wurin da kake ciki yake, saboda ko da aka yi. So mun samu wannan labarin cewa babban abin da suke fama da shi kenan, amma matsalar tsaro na talakawa da kuma wanda suke baki da abubuwan su na yau da kullum, gaskiya babu wannan ƙalubale ɗin. So don haka ban yi tsammanin cewa wani abu zai faru na tashin hankali ba ga talakawa, amma dai wanda suke mazauna ana ba da shawara daga ofishin jakadanci cewa kada mutane su fita, kowa ya zauna inda yake har zuwa a ga yadda al'amura za su kasance nan da 'yan sa'o'i masu zuwa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.